Mutane suna zargin an bani dala, to ba a dala aka biya ni ba, a naira aka biya ni kuɗina, in ji fitaccen mawaƙin nan Naziru Sarkin Waƙa. Dama dai a kwanakin baya Nazirin ya taɓa yi wa gwamnatin waƙa ta a sha shayi a sha shayi, wanda a lokacin jama'a suke ta raɗe raɗin an bashi maƙudan kuɗaɗe kafin ya yi wannan waƙa. Jama'a suna ta zargin cewa Nazirin ya shaƙi dala ne, shi yasa ya yi wa gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje waƙa. To mawaƙin ya fitar da wani ɗan ƙaramin bidiyo ya bayyana cewa shi fa ba a dala aka biya shi kuɗinsa ba, a naira aka biya shi. Kuma shi mutum ne wanda in yayi alƙawari sai ya cika, alƙawari ya yi musu kuma ya karɓi kuɗinsu. Saboda haka a yanzu ya cika. Kuma da ake maganar Abba Gida Gida, to fa tabbas Abba Gida Gida ne, don shi ko gidansa Abba ake ce masa. Idan ba ku manta ba, a satin nan mun kawo muku sharhin cewa Naziru Sarkin Waƙa zai bi ɗan uwansa Aminu Ala zuwa tafiyar Kwankwasiya. Sai gashi a jiya Nazirin ya ɗora wata waƙa a shafinsa na Instagram wanda yake nuna cewa tabbas har yanzu yana tafiyar Gandujiya. Mutane da dama dai sun yi zargin cewa Nazirin zai dawo Kwankwasiya saboda yadda aka gan shi a wata waƙa da Ala ya saki a shafinsa na Instagram sanye da jar hula.
Wato dala dala, eh, wannan dala dai ta shiga uku. Wannan ya ce an bani dala, wannan ya ce an yi waye. To ina ga dai ko a ajihuna kuka ga ana sa dalar nan a bidiyon nan, iya abin da mutane za su ce kenan. Ni ba a ban dala ba. Maganar da aka yi da ni ga aiki na, kuma wallahi da naira aka biya ni. Duk abin da ake ciki shine alkawari ne na ɗauka tun kafin abin nan. To yanzu na zo na cika alkawari na, ni ba zan ha'inci mutum ba, tunda na ce zan yi zan yi. Amma jama'a ku daina wannan ya aiko magana dala, wallahi wallahi ba abin da ya shafe ni da dalar nan. Yawwa, kuma alkawari ne na ɗauka na cika. Banda abunku, ni kaina duk waƙoƙi na ku ji Abban Islam ake cewa. To ni kaina a gidana Abba fa 'ya'yana suke cewa.